Bari in zo in kira muku ƙawata satin ta 2 da aure. Zan ce ina son mijinta. Ko za ta iya bar min? Ko kuma ba za ta iya bari ba? Allahu a'alam. Na ganta dai tana kan Allah, bari in kira ta ta Snap.
Hello?
Hello, amarya.
Ƙawaye amarya.
Ya kike?
Wallahi lafiya, alhamdulillah. Ku fa, ya gajiyan ku?
Wallahi gajiya sai alkhairi, aure sati 2 har yanzu muna nan muna fama da gajiya.
To kuma ya ku fito mana da naku mazajen mu zo mu sha biki insha Allah.
Haka da wuri?
A'a, to kowa na zuwa ɗakin nan kuma kun ga kuka fito da shi ba sai mu zo mu kai ku ba?
Haka ne kam, wallahi. Abu za a yi tuwo na miya na kan me ma a ciki.
Tuwo na miya na kamar ya?
Eh mana.
Abokin ango kika gani ke ne kike so?
Wallahi ba ma shi kaɗai ba tukunna.
Au, su biyu kike so?
Ai in gaya miki, to ba ma san ya zaki ɗauki abun ba.
Kaman yaya zan ɗauki abun?
Eh, to ban san ta ina zan fara ba.
To fara ta dama.
Allah sarki. So na ce abinka da ƙawa an taso tare da sauransu. Na ce ai idan na nemi abu a wajenki ai ba zan rasa ba. To abin ne wallahi za ki iya min alƙawari?
Alƙawari in dai bai fi ƙarfi na ba insha Allah.
To wallahi nake gaya miki, tunda na dawo abin ya tsaya min a raina. Sai na rasa gane ta yaya ma zan miki magana saboda kar ki ɗauke shi ta wani fuska daban.
To kamar ya, ban gane ba.
Ni yanzu ba ma haka ba tukunna ƙawata. Za ki iya min alƙawari duk abin da na tambaya za ki iya min?
Ai kin fi ƙarfin komai a gurina insha Allah bai fi ƙarfi na ba zan miki.
Allah sarki ƙawata. To wallahi magana ce tana da nauyi, ban san ya zan yi in faɗe ta ba.
Ki faɗe ta insha Allah zan fahimce ki, ba damuwa.
Allah sarki. To daman ba wata abu bace na san za ki iya min. Ba na ɗan jin ki, ki ɗan ɗaga muryanki kaɗan.
Ina jin ki, an da ke ya wuce haka insha Allah rabbi.
Daman cewa na yi in ba matsala, tunda na ga an riga da an zama ɗaya. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Wallahi daman wai ko za ki iya ban numban mijinki?
Numban mijina kuma?
Eh, numban mijinki nake so ki bani.
Ok, zai haɗa ki da abokin shi ɗin ne?
A'a, to ai ni gaskiya ni ba abokin nake so ba. Mijinki.
To bura uban nan. Mijina kike so? Mijina kike so?
Eh.
Da Diamond nike?
Eh.
Kika ce mijina kike so, duk amana da ke tsakanin da ke don girman Allah zaki iya cewa dama kwata-kwata yaushe ma aka yi auren tsaya. Ina nan sati 2 muka yi auren nan kuma ku kuka raka ni gidan miji, ki ce kuma mijina kike so yanzu? Babu amana a tsakanin ni da ke kenan, ba abota na gaskiya da amana?
A'a, to ai gani ne ba laifi ba ne kuma ba haramun ba ne saboda ni
Ke dalla gafara munafuka, ba haramun ba ne ba. To ni mijina haramun ne a gare ki. Amana ne fa tsakanina da ke kuma ƙawa ce ta gaskiya da amana nake tare da ita. Ko dai ba Diamond ba ne ba.
Haba, ni ce mana, bai ki ga snap ɗina?
Munafuka. Ashe kina tare da ni ne kina bibiya na kina bin mijina. Ni na cewa ki ce kin ga abokin shi ɗin nan mai gemun saboda na ga ra'ayinmu ya zo iri ɗaya masu son gemu. Ashe mijina ne ma kika hango. Ni wai ne na riƙe ƙawa mai amana.
Ai.
To na gode.
Da
Dalla rufen baki munafuka ai me. Na gode.
Ki.
Kin ji?
Na ji me? Ni ba zan iya fita harkan ki akan mijina. Zan iya fita harkan ki wallahi akan mijina, in jingine ki gefe.